العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، yau 16 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1443, wanda ya yi daidai da 17 ga watan Afrilu shekara 2022 miladiya. Yau bisa ƙaddarawar Ubangiji da taimakonsa mun haɗu a cikin wannan wuri mai albarka mai suna Masjid Halima bintu Muhammad Bello da ke wannan gari na Babbar Saura, Allah ya mata rahma, domin gabatar da karatu da sauraron karatu daga bakin maluma kamar yadda muka saba muka fara tun farkon satin farko na wannan wata mai albarka. A yau insha Allah, kamar yadda aka samu sanarwa, mun samu bakuncin a Sheikh Muhammad Nasir Abubakar Almadani, wanda yake shine limamin masallacin Salamatu da ke unguwar Ma'azu a nan jihar Kaduna, wanda zai gabatar mana da ainihin maudu'i mai taken wace ce mace a musulunci. Wace ce mace a musulunci? Mai musulunci ya tanadar ma mace, mai musulunci yawa mace? Masu ƙarajin suna kare mace da gaske kare ta suke yi, ko tunzura ta take yi, tunzura ta suke yi domin ta biya rima a sha kiɗa su kai ta wuta tsindum ta taya su zama? Da izinin Allah, na san malam ya tsakiriya tsaf don ya gabatar mana da wannan makala mai ainihin muhimmanci. Hakanan wannan zama insha Allahu zai samu jagorancin ɗaya daga cikin malamanmu kuma iyaye a garin Kaduna, wanda ke babban malami a tsangayar kula da lafiyan dabbobi kuma ma'aikacin asibitin jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria, wanda shi zai jagoranci wannan zama insha Allahu a matsayin ciyaman kenan. Ina farin cikin kiran Dr. Bala Usman, falyatafaddal mashkura. Malam ɗaya daga cikin malamanmu ne masu ba mu ainihin wannan addini gudunmawa ta kowane hanya. Wa mutanen da suke unguwar Kanawa, unguwar Shanu, Abakwa, unguwar Dosa, Badarawa, Malali, Hayin Banki, Rafin Guza, kusan Tudun Wada, gari kasuwa cikin gari, sun san wane ne dakta da irin gudunmawar da yake bayarwa a cikin al'umma. Muna fata Allah ya ƙara ma rayuwa albarka ya kuma ƙara lafiya. Kai tsaye zan miƙa abin magana gare shi domin ya gabatar mana da malam, ya kuma gabatar mana da ainihin yadda tsarin zama zai kasance insha Allah. Na'am. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara jaddada godiya da yabo da jinjina ga Allah subhanahu wata'ala da mai iko akan kowa da komai, wadda ya tara mu a wannan masallaci mai tarin albarka, Masjidu Halimatu bintu Muhammad Bello Da ke wannan santa ta Sunna Center a yankin Babbar Saura da ke New Millennium City a Kaduna, saboda mu halarci ɗaya daga cikin mahadarori da wannan santa take gudanarwa. Yau cikin ikon Allah shine zai zama muhadara ta biyar a wannan wata mai alfarma na Ramadan na shekarar 1443, wadda ya daidai da 16 ga watan 4 shekarar 2022 miladiya. Kuma alhamdulillahi, Allah cikin ikonsa ya kaddari in zo. Ni na yi kwaɗayin in zo ne in zama mai sauraro, sai Allah ya kaddari kuma aka ce a'a, sai dai ma in shugabanci zaman. To gaskiya ban taɓa samun kaina a wannan wuri ba, bilhassali ma ban shigo anguwan nan ba sai a yau. Kuma da na shigo sai na samu gamsuwa wadda ba shi da iyaka. Gaskiya dole ne in mori wannan dama in jaddada addu'a da fatan alkhairi ga dukkan wanda suka ba da gudumawa daga sama har ƙasa, babba da yaro, wadda ke raye da wadda Allah ya karɓi ransa, don asasa wannan santa da masallaci. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Allah ya kai lada gare su wadda ba sa raye ga kabarinsu, wadda suke raye kuma Allah ya ƙara rayuwa albarka, kuma ya sa a mizani, ya raya zuri'a. Alhamdulillah, wannan muhadara kamar yadda aka faɗa maudu'i ne mai muhimmanci sosai. Wace ce mace a musulunci? Maudu'i ne mai muhimmanci sosai. Saboda haka nake kira gare mu baki ɗayanmu mu saurara da kunnen basira, mu ji abin da malam yake tafe da shi wanda zai ilmantar da mu akan wannan maudu'i. Sannan kuma yayin da muke saurara, da Allah mu kasance mu natsu, mu ba da cikakken natsuwa, ba da hayaniya ba, ba da surutu ba, don saboda mu fa'idantu sosai. Bilhassali ma ya kamata ne mu sa wayoyinmu a cikin silence, wato mu ɗauke muryoyinsu saboda mu samu cikakken natsuwa. Ƙari kuma, kun ga dai alama ya nuna duka cewa ana recording, ana ɗaukan wannan bayanai na karatu na wannan muhadara, za a yaɗa wa duniya. Saboda haka ya kamata mu da muka zo mu tabbatar cewa mun ba da ƙofa ga wadda ba sa nan ma, ko kuma za su saurara ko a yanzu da ake yi ko daga baya, su ma su fa'idantu kamar yadda muke fa'idantuwa insha Allah. Sannan kuma insha Allah wannan babban maudu'i mai girma, sai Allah ya kaddare mu ya mana albarka da samun kuma babban malami mai girma wadda zai mana wannan jagoranci don gudanar da wannan maudu'i, shine a Sheikh Muhammad Nasir Abubakar. Muna fata Allah ya ƙara rayuwa albarka, Allah ya ƙara ilimi, Allah ya ƙara kuma tsoron Allah. Muna kuma addu'a yayin da ya tashi gabatarwa, Allah ya sauwaƙa masa hanyar ya isar da dukkan saƙonnin da ya kamata ya je duk inda ya kamata kan wannan maudu'i. Insha Allah muna fata malam zai tattauna akan wannan maudu'i na kimanin awa 1 da rabi. Bayan nan za a ba da dama a sa'ayi a ansa tambayoyi, musamman wanda suka shafi wannan maudu'i. Muna fatan za a gabatar da takardu, wanda yake da tambaya ya rubuta don ya turo gaba saboda a tantance a karanta, malam insha Allah ya ansa mana. Sannan daga baya muka yi wannan, to in Allah ya yarda sai mu yi bankwana, mu kuma saurari sati mai zuwa. Kuma tun yanzu nake kwaɗaita mana, in Allah ya kai mu sati mai zuwa akwai wata maudu'ir kuma, duk wanda yake da dama to ya isar da saƙon ga sauran al'umma da wataƙila ba su samu zuwa yau ba, domin na sati mai zuwa da zai zama na ƙarshe su ma su ƙara fa'idantuwa. Muna fata Allah ya mana jagora. Sannan kuma in Allah da don in takaita, zan ba da dama ga malam ya gabatar mana da maudu'in. Ya Sheikh, falyatafaddal mashkura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yau Lahadi 16 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1443, wanda ya yi daidai da 17 ga watan 4 shekara ta 2022. Muna godiya ga Allah mai girma da buwaya wanda ya mana wannan baiwa da wannan ni'ima ta tattaruwa a cikin wannan masallaci ko wannan markaz mai albarka. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya sa haɗuwarmu ta zamanto sababi daga cikin sababba na samun aljanna gare mu gabaki ɗaya ranar alƙiyama. Muna roƙon Allah mai girma da buwaya ya yi albarka ga duk wanda yake da hannu a assasa wannan wuri mai albarka, ya kuma sa albarka a rayuwar shi da zuriyar shi gabaki ɗaya. Waɗanda suka rasu daga cikinsu, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta musu, ya sanya wannan rasuwar ta zama alkhairi gare su duniya da lahira. Abubuwan da suka bari kuma a bayan mutuwarsu, Allah ya musu albarka, Allah ya tsare su da tsarewar shi, ya sa su ginu su taso akan hanya da Allah yake so ya yarda da ita. Lallai Dokta ya yi magana dangane da wannan maudu'i da kuma mahimmancin shi. Idan ana tattaunawa a wannan maudu'in cewa wace ce mace a musulunci, to wannan yana da ɓangarori guda biyu da ya kamata mutum ya kalla. Ɓangare na farko shine ɓangaren menene dalilin ɗaukan wannan maudu'in a irin wannan lokacin. Ɓangare na biyu kuma, wanda shine asasin maudu'in, shine menene musulunci ya tattala ko kuma menene matsayi da musulunci ya aje mace a wannan gabar. Ɓangare na farko, abin da ya shafi muhimmancin wannan maudu'in da kuma menene dalilin ɗaukar wannan maudu'in a wannan lokacin, abu ne wanda bai buƙatar wani tsawaitawa, bai buƙatar dogon bayani. Ga duk wanda yake rayuwa a irin waɗannan zamanan da muke ciki, yana ganin irin abubuwan da suke faruwa da kuma irin maganganu da mutane suke faɗa dangane da matsayin mace da kuma dangane da addini da alaƙar addini da mace. Wasu suna sukan addinin, suna ganin cewa addinin bai kula da mace ba, bai ba ta haƙƙin da ya kamata a bata ba, ko kuma ya tauye mata haƙƙoƙinta, ya zalunce ta a wasu ɓangarori na rayuwa. Waɗansu kuma suna kallon cewa a'a, shari'ar musuluncin ce da dokokin addinin an kawo abubuwan da za su zama kaman akwai nau'in takurawa da tsanantawa dangane da abin da ya shafi jinsi na mace. To amma ga duk wanda ya tsaya ya kalli matsayin musulunci dangane da mace, ba shi da buƙatar sai an zo an warware mai wannan shubhar, an nuna mai wannan abun ba haka ba ne. Gwargwadon yadda mutum ya jahilci matsayin musulunci ga mace, gwargwadon yadda zai iya faɗawa cikin wannan tarkon. Gwargwadon kuma yadda ya san abin da musulunci ya tattala dangane da mace, gwargwadon yadda zai iya kare kanshi ya kuɓuta daga faɗawa cikin wannan tarkon. Da haka yana daga cikin abin da yake nuna mahimmancin wannan maudu'in, shine maudu'i ne wanda zai kare ma mutum aƙidar shi, ya kare mai addinin shi, ya hana shi faɗawa cikin wancan tarkon da maƙiya addini Suke kafawa suna farautar mutane maza da mata suna faɗawa ciki, wanda kuma faɗawa cikin wannan tarkon yana nufin watsi da addinin Allah ko kuma jin haushi da ɗaukan addinin Allah ɗin cewa akwai wani nau'i na zalunci da kuma tuhumar shari'ar, wanda wannan kai tsaye ridda ne da fita daga cikin addini. Mace a musulunci abokiyar zama ce, abokiyar rayuwa, abokiyar mu'amala ta namiji. Rayuwar namiji ba za ta yiwu ba ba tare da mace ba, kamar yadda rayuwar mace ba za ta yiwu ba ba tare da namiji ba. Shi yasa za mu ga a cikin Alƙur'ani yadda Allah yake magana da maza, haka kuma Allah Maɗaukakin Sarki yake magana da mata. Hukunce-hukuncen da aka kawo a cikin Alƙur'ani hukunce-hukunce ne wanda da maza da mata gaba ɗaya sun shiga ciki, duk da cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya keɓance mata, ya kawo musu wasu hukunce-hukunce na musamman saboda nuna mahimmancinsu da nuna kulawa gare su. Don haka bayan hukunce-hukuncen shari'a gaba ɗaya a Ƙur'ani ya shafi maza da mata, sannan kuma an keɓance mata da waɗansu hukunce-hukunce na musamman, an keɓance su da wasu haƙƙoƙi na musamman wanda maza ba sa tarayya da su a cikin waɗannan haƙƙoƙin. Musulunci ya zo ya ba da kulawa ga mace, kulawa ta haƙiƙa, ya karrama ta, ya ɗaga darajarta, sannan kuma ta zamo a cikin musulunci a wani matsayi wanda yake na kulawa wanda ba a taɓa samun kulawa irin wannan a rayuwar ɗan adam ba. Sannan Allah Maɗaukacin Sarki a cikin musulunci ya ba mu labari cewa a cikin mata ana samun as-sabiquna as-sabiqun, kamar yadda ake samun as-sabiquna as-sabiquna a cikin maza. Sannan Allah ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani a cikin mata ana samun salihan bayi na ƙwarai, waliyan Allah, kamar yadda ake samu a cikin maza. Sannan Allah ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani cewa a cikin mata ana samun waɗanda suke zama sun yi fice a wani fanni daga cikin fannoni na addini ko na rayuwa, kamar yadda ake samu a cikin maza. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labari cewa a cikin mata akwai waɗanda suke zuwa su samar da wani abu a al'ummar duniya wanda da kafin su ba a san da wannan abun ba, ya zama su ne sanadin samuwar wannan abun, kuma mata ne daga cikin mataye ba maza ba. Duka wannan labaransu yana nan a cikin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da littattafai na tarihi na musulunci wanda suka tattaro mana irin waɗannan mawaƙif wanda mata suke tsayuwa a kai, wanda Allah Maɗaukacin Sarki ya datar da su akan wannan matsayin. Mace a musulunci ita ce baiwar Allah wadda idan aka kula da ita, aka ba ta tarbiyya, aka gudanar da rayuwarta kamar yadda Allah yake so ya yarda, to ita ce za ta canza al'umma gaba ɗaya. Duk wata al'umma wadda kaga mutanen al'ummar sun canza, sun zama mutane na haƙiƙa, sun zama mutane na gaske, to suna buƙatar ya zama a cikinsu an samar da mata ne wayanda suke masu tarbiyya, masu tsayuwa da haƙƙoƙi, su ne suke iya ƙyanƙyashe al'umma a samu al'umma ta haƙiƙa. Duk lokacin da babu mata ingantattu a cikin al'umma, to wannan al'umma ba za ta iya fitar da mazaje ingantattu ba, ba za ta iya ƙyanƙyashe al'umma ingantacciyar al'umma ba. Maƙiya addinin Allah sun fahimci wannan saƙon, sun fahimci irin matsayin da mace take da shi, sun kuma fahimci irin tasirin da mace take da shi wurin canza al'umma, ta yadda sun gane cewa duk inda ka ga wani mutum tsayayye na gaske, to za ka samu a bayan shi akwai wata mace tsayayya ta gaske. Duk wani malami na addinin musulunci da ka gani ya shahara ya zama mutum na gaske, to ka koma baya za ka ga wacce irin uwa ce ta fitar da wannan malamin.
Duk wani mutum ingantacce mai amfani a al'umma da ka gani a rayuwar mutane, to ka koma baya ka bincika ka gani wacce irin uwa ya samu wadda ta ɗora shi akan wannan hanyar, ta ɗora shi akan wannan tsarin. Wannan da suka gane cewa al'umma ba ta zama al'umma, ba ta iya ƙyanƙyashe mutane ingantattu sai ta hanyar mace ingantacciya, to sai suka gane ba hanyar da za a bi a rusa al'umma sai ta hanyar bin matayen wannan al'ummar a rusa su. Ya zama mace ce a cikin gida ba ta da tunanin inganta rayuwar 'ya'yanta, balle ta ƙyanƙyaso ma al'umma abin da zai amfane su. A shagaltar da mata da wasu abubuwa daban, sai ya zama 'ya'yan da za a rinka ƙyanƙyashewa a cikin al'umma 'ya'ya ne marasa tarbiyya, 'ya'ya ne marasa manufa, 'ya'ya ne wanda ba su san menene ciwon kansu ba, ballantana su san menene ciwon kan al'ummar da suke rayuwa a ciki. Wannan yasa suka tsaya tsayin daka wurin ganin sai sun fitar da mata daga cikin gidajensu. Wayanda suka zauna a cikin gidajen kuma sai sun shagaltar da su da abin da zai sa ba za su iya yin wannan aikin ba, wanda zai taimake su wurin fitar da al'umma ta ƙwarai. Sai a shagaltar da su da kallace-kallace, series iri-iri. Idan an gama wannan a jona wannan, da an gama wannan a jona wannan, sai ka ga mace a cikin gidanta a zaune ba ta fita, amma aƙalla a wuni sai ta ƙarar da awa 4 ko awa 5 wurin bibiyar kallace-kallacen series iri-iri. In an gama wannan a wannan tashar, a waccan tashar ana kaza. Da haka ba ta da lokacin da za ta iya gina ma al'umma irin waɗannan ingantattun 'ya'yan. Da haka sai tarbiyya ta yi ta lalacewa, al'umma sai ta gurɓata. Da haka wannan fahimtar da suka yi shi yasa sai suka ga cewa bai kamata su bar mace ba. In dai suka bar mace za ta tsaya ta yi aikinta, to al'umma ba za ta lalace ba. Sai suka ga to dole ne su bi hanyar da za su bi wurin ganin cewa ita macen za a gurɓata ta yanda ba za ta iya fitar da wani abu ba sai gurɓatacce. Da haka sai a ta zo mata da hanyoyi iri-iri, a nuna mata cewa addinin ma zaluntar ta yayi, haƙoƙinta ma an tauye mata haƙoƙi, ai ta nuna mata abubuwa iri-iri wanda za ta sa abin da za ta yi amfani da shi wurin gina tarbiyyar shine addini, sai ya zama tana ƙyamar addinin, tana ganin ita kanta addinin bai mata adalci ba. Saboda me? Saboda maƙiya Allah sun cusa mata waɗannan miyagun aƙidun da miyagun manufofin, da haka ba za ta iya amfanar da al'umma kamar yadda mata magabata suka amfanar da al'umma, suka fito musu da manya-manyan malamai da jagorori na addini, suka fito musu da irin su Imamu Malik, irin su Imamu Shafi'i, irin su Imamu Ahmad ibn Hanbal. Ka je ka karanta rayuwarsu da tarbiyyarsu da tarjamarsu, za ka ga irin yadda iyayensu mata suka seta rayuwarsu, wanda galibinsu sun taso ne a matsayin marayu, ba su da iyaye maza, amma aikin da iyayensu mata suka yi shi yasa har yau har abada duk sanda muka kira sunansu za mu ce Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, saboda irin amfanin da suka yi ma al'umma. Da haka maƙiya Allah sun tsayu ne kawai akan tsara hutsa, wata hanya za su bi su rusa al'umma, su ɗauko waɗansu daga cikinmu wayanda suke rayuwa a cikinmu suna zaune tare da mu, a cusa musu wannan hutsar, su kuma a bar su da aikin zartar da hutsar a aikace. Da haka ba su ne za su taso daga inda suke su zo su same mu ba, a'a, za su ɗauki wasu daga cikinmu su tarbiyyantar da su, su sa musu irin tunanin da suke so, su kuma sai a watso su su dawo ciki. Sai kaga kana rayuwa da su, ƴan uwanka ne, danginka ne, ƙabilarka ne, jinsinka ne, amma su ne suke ƙoƙarin su sanya maka irin waɗannan miyagun aƙidin ta yadda za ka watsar da addininka, ka yadda cewa, ki yadda cewa a matsayinki na mace an tauye miki haƙƙoƙi, an ce dole sai kin yi kaza, dole sai kin sa hijabi, dole sai kin yi biyayya ga miji, dole sai kin zauna a gida kin kula da kaza. Wannan duk tauye haƙƙi ne. Sai a zo da ire-iren su waɗannan marasa tarbiyyan Wanda su da kansu ma ba su san haƙƙin kansu ba, ba su san ‘yancin kansu ba, su rinƙa fitowa a kafafen yaɗa labarai, suna fitowa a social media, suna fitowa a duk wata hanya da za a saurare su, suna watsa wannan dafin da suke ɗauke da shi, wanda wannan dako ne, ko sun sani ko ba su sani ba, wanda maƙiya addini suka cusa musu. Da haka wannan yana daga cikin aikin da ya kamata duk wata mace ta fahimta, ta gane cewa lallai akwai maƙiyanta wanda suke so su rusa ta, kuma su rusa mata tarbiyyar 'ya'yanta da take so ta gina. Haƙiƙanin wannan maudu'in, an ce wace ce mace a musulunci, za mu iya kasa shi gida biyu. Mu sa mai fasil azzamani, mu ce mace kafin ta yi aure a musulunci, mace bayan ta yi aure a musulunci. Idan muka kalle shi ta wannan ɓangarorin guda biyu, mace kafin ta yi aure tana da matakai guda biyu, haka kuma mace bayan ta yi aure tana da matakai guda biyu. Matakai na farko guda biyu kafin ta yi aure shine kasancewarta a matsayin ‘ya. Kafin ta yi aure ita ‘ya ce, tana rayuwa ne a ƙarƙashin iyayenta da kuma waɗanda Allah ya ɗora ma nauyin kula da rayuwarta. Sannan bayan nan kuma, bayan kasancewarta ‘ya, sannan ita ‘yar uwa ce, ya ce ko ƙanwa. Da haka a waɗannan matakan guda biyu na mace kafin aure shine a matsayinta na ‘ya da kuma a matsayinta na ‘yar uwa. Za mu kalli ya musulunci ya mu'amalance ta a waɗannan matakan guda biyu. Sannan kuma a mataki kashi na biyu kuma a bayan aure shine za mu kalle ta a matsayin mace, a matsayin mata. Sannan kuma za mu kalle ta a matsayin mace, a matsayin uwa. Idan muka kalli mawdu'in a wannan ɓangarorin guda huɗu, ya game rayuwar mace kenan gaba ɗaya a musulunci, a matsayinta na ‘ya, a matsayinta na ‘yar uwa, a matsayinta na mata, sannan kuma a matsayinta na uwa. Wannan shine rayuwar mace gaba ɗaya. To a wayannan matakan na rayuwa gaba ɗaya, ya musulunci ya mu'amalance ta? A nan ne za mu gane cewa musulunci ya karrama mace ne, ko kuma musulunci ya tauye mace, ya tauye mata haƙƙi, ya zalunce ta. Mataki na farko, wanda shine mace a matsayinta na ‘ya ko kuma mace a matsayinta na kafin aure. Mace a matsayinta kafin aure ta kasance tun daga matsayin jaririya, daga lokacin da aka haife ta har zuwa ranar da aka aurar da ita. Za ta taso a matsayin jaririya, sannan ta zama a matsayin yayayya, an riga an yaye ta bayan an gama shayar da ita, sannan a matsayinta na ƙaramar yarinya, sannan ta kai matsayin babba baliga. Wayannan matakan duka za ta wuce a cikinsu, duka tana matsayinta na mace kafin aure. Kenan tana matsayin ‘ya ko tana matsayin ‘yar uwa. A matsayinta na mace umuman, Allah maɗaukacin sarki ya nuna mana mahimmancinta. Babu buƙatar sai mun ɗauko rayuwar mace a al'ummomin da suka gabata, mu ce ga irin yadda sauran al'ummomi da suka gabata suke mu'amalantar mace. Wannan ma wani abu ne wanda kawai zai ɓata mana lokaci. Amma kai tsaye mu kalli ya musulunci yake mu'amalantar mace. Kafin nan za mu san cewa kafin zuwan musulunci dukkanin al'ummomi suna ɗaukan haihuwar mace a matsayin shi na tawaya, a matsayin naƙasa ne, tawaya ne ga mutum a ce an haifar mai ‘ya mace. Allah ya ba mu labarin mushrikai na Larabawa kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ga yanayin yadda suke ɗaukan mace, ga yanayin yadda mutum yake kasancewa idan an yi mai bishara da cewa an haifar mai ‘ya mace. Da haka musulunci sai ya zo ya kora wannan matsalar, ya nuna mana menene daraja da mahimmanci na samun ‘ya mace.
Allah maɗaukacin sarki ya ce, lillahi mulku samawati wal ard, yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur, aw yuzawwijuhum dhukranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima, innahu alimun qadir. Allah maɗaukacin sarki ya ce mulkin sama da ƙasa gaba ɗaya na Allah ne. Sai ya ce yahabu liman yasha'u inatha, Allah yana ba da kyautar ‘ya'ya mata ga wanda ya ga dama, wa yahabu liman yasha'u dhukur, wanda kuma Allah ya ga dama yana ba shi kyautar ‘ya'ya maza, aw yuzawwijuhum dhukranan wa inathan, wanda kuma Allah ya ga dama sai ya mai kyauta ya cakuɗa mai tsakanin mazan da matan gaba ɗaya a haɗa mai, wa yaj'alu man yasha'u aqiman. Na uku, na huɗu kuma Allah ya ce wanda Allah ya ga dama sai ya bar shi baya haihuwa, ya zama bakarare, babu mazan babu matan gaba ɗaya. Amma dai mun ji a farko mai Allah ya ce ya habu liman yasha, yana ba da kyauta ga wanda ya ga dama. Kenan ƴaƴan kyauta ce daga wurin Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine abu na farko da ya kamata mutum ya fara riƙewa. Duk abin da Allah ya baka na ƴaƴa to wannan kyauta ce. Kyauta kuma karramawa ce, sai an karrama ka ake maka kyauta. To Allah ne ya ce ya habu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur. Yana ba da kyautar ƴaƴa mata ga wanda ya ga dama, yana ba da kyautar ƴaƴa maza ga wanda ya ga dama, yana yin mix ya haɗa ma mutum maza da mata ga wanda ya ga dama, sannan kuma yana hana wanda ya ga dama ba za a bashi ko ɗaya ba. A nan abin da za mu ɗauka a wannan ayar, kamar yadda al'imamu Ibn Atiyya rahimahullahu ta'ala yake faɗa a tafsirin wannan ayar, ya ce Allah maɗaukacin sarki da zai ambaci kyautar da yake ba bayi, sai Allah ya fara da mata. Ya ce ya habu liman ya sha'u inasa, Allah yana ba da kyautar ‘ya'ya mata ga wanda ya ga dama, bai fara ambatan kyautar ‘ya'ya maza ba. Ibn Atiyya ya ce daga cikin dalili ko hikima da ta sa Allah ya fara ambatan ‘ya'ya mata a nan, ya ce saboda Allah ya yi ishara zuwa ga darajar ‘ya'ya mata da matsayinsu da kuma ɗaukakarsu a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma ya nuna mana mahimmancin ba su kulawa ta musamman da kuma yin ihsani gare su sama da ‘ya'yan da ba mata ba. Ya ce wannan shine hikimar da ta sa aka fara buɗewa da cewa ya habu liman ya sha'u inasan, saboda a nuna maka cewa ‘ya'ya mata daraja ce, ɗaukaka ce, matsayi ne a wurin Allah subhanahu wata'ala ya azurta ka da ‘ya'ya mata ɗin. Wannan umuman abin da ya shafi ‘ya'ya mata ga baki ɗaya kenan. Shi yasa sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa, Wasila ibn al-Asqa radiyallahu an yake cewa yana daga cikin yumnul mar'a, yana daga cikin albarkar mace, alama ce da take nuna albarkar mace shine ta fara haihuwar ƴa mace kafin ɗa namiji. Yace wannan alama ce da take nuna albarkar mata. Yace me yasa, a ina ya fitar da wannan hukuncin, ya samar da wannan istinbatin? Yace saboda Allah madaukakin sarki a Qur'ani da zai faɗi kyautar shi ya fara da ambatan ƴaƴa mata. Yace yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur. Da haka Wasilatu ibn al-Asqa ya ce wannan dalili ne wanda yake nuna alamar albarkar mace shine ta fara da abin da Allah ya fara da shi. Wannan duka yana nuna mana cewa ƴaƴa mata a musulunci suna da matsayi na musamman, suna da daraja ta musamman, suna da ɗaukaka ta musamman, ta yadda Alƙur'ani da zai faɗi kyautar da za a ba ma ɗan adam sai da aka fara da ambatansu kafin a ambaci ‘ya'ya maza waɗanda suke dukkaninsu a matsayin ‘ya'yaye, amma aka gabatar da ambatan mata kafin maza. Mace a matakin farko shine magana akan mace a matsayinta na ‘ya. Mace a matsayinta na ‘ya a wannan matakin, dukkanin al'amuranta Sun taƙaita ne, sun tattari ne akan iyayenta, waɗanda Allah ya ɗora musu wannan nauyin, ya ɗora musu wannan haƙƙin a kansu. Shi yasa sai ya zama tarbiyyar 'ya'ya mata, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba ta falala ta musamman sama da tarbiyyar 'ya'ya maza. Hadisi ya zo daga Jabir ibn Abdullah radiyallahu an, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa man kana lahu thalathu banat yu'wihunna wa yarhamuhunna wa yakfuluhunna wajabat lahu aljannatu albatta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce duk wanda yake da 'ya'ya mata guda uku, wayannan 'ya'ya matan guda uku, yu'wihunna, ya ba su wurin zama, suna da wurin kwana da suke kwana, ya ba su wurin kwana. Sannan wa yarhamuhunna, yana tausaya musu, yana jin kansu, baya musu mummunar mu'amala, baya kausasa musu, baya tsananta musu, yana musu mu'amala mai kyau. Sannan wa yakfuluhunna, sannan yana ɗaukan ɗawainiyarsu, ya ciyar da su, ya ba tufatantar da su, ya ilmantar da su. Wannan shine yakfuluhunna. Da haka ga wurin zama ya ba su, ga tausasawa, kyakkyawar mu'amala yana musu, sannan kuma ga haƙoƙi na buƙatunsu na rayuwa yana biya musu wannan buƙatun na rayuwa, abinci da sutura da kuma ilimi duka yana ba su. Manzon Allah ya ce aljanna ta wajaba akan wannan. Duk wanda ya samu wannan falalar, to aljanna ta wajaba akan shi. Da haka tarbiyyar 'ya'ya mata hanya ce mafi sauƙi ta shiga aljanna a musulunci. Kamar yadda za a ce maza, in mutum ya je jihadi ya yi shahada a wurin jihadi, zai samu aljanna. To haka kuma wanda ya tarbiyyantar da 'ya'ya mata guda uku a cikin gidan shi da wayannan sharuɗan da manzon Allah ya faɗa, ya ce aljanna ta wajaba a kan shi, ana wajibi ne ya shiga aljanna. Sai Jabir yake cewa ƙila ya Rasulallah, faman kanat lahu ithnatayn? Ya Rasulallah, to wayanda su kuma biyu kawai suke da shi fa, su ba su samu arzikin 'ya'ya matan guda uku ba da za su samu waccan falalar, amma Allah ya azurta shi da 'ya'ya mata guda biyu, ko Allah ya azurta ta da 'ya'ya mata guda biyu. Sai manzon Allah ya ce wa in kanat ithnatayn, ko biyu ne, ba sai uku ba. Idan biyu kake da su, ka tsaya ka kula da waɗannan abubuwan guda uku a kansu, manzon Allah ya ce aljanna ta wajaba a kanka, ko kuma aljanna ta wajaba a kanki. Sai mai riwayar hadisin yake cewa fara'a ba'dul qaumi allau qalu lahu wahidatan laqala wahida. Wani daga cikin mutane yake cewa ina gani inda fa an ƙara ce ma manzon Allah ko ɗaya ce fa, ya ce da ya ce ko ɗaya ce, amma dai bai ce ba. Amma manzon Allah bai ce ba, ya ce muna ganin da wani ya ƙara cewa, saboda sahabban manzon Allah suna taka tsantsan da jin nauyi wurin yawan maimaita tambayoyi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hakan an yi ɗaya an ƙara, sai a haƙura, sai a tsaya haka a bashi. Suka ce muna ganin da an ce mai manzon Allah wanda shi kuma ɗaya yake da ita ba, da ya ce ko ɗaya ce. Wannan hadisin Imamu Ahmad ibn Hanbal ya fitar da shi a cikin Musnad. Haka ya zo a cikin hadisin Anas ibn Malik radiyallahu an, wanda ya zo a cikin Sahihu Muslim, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa man ala jariyataini hatta tablugha jaa yawmal qiyamati ana wa huwa wa damma baina asabi'ihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce duk wanda ya tarbiyyar 'ya'ya mata guda biyu har suka kai matakin balaga, ya tarbiyyantar da su tarbiyya mai kyau, ya ba su abinci, ya ba su wurin zama, ya ba su ilimi, ya tufatantar da su, ya musu mu'amala mai kyau har suka kai matakin balaga, manzon Allah ya ce za mu zo ranar alƙiyama ni da shi haka a aljanna. Ma'ana muna kafaɗa da kafaɗa da shi ranar alƙiyama. Wani aiki za ka yi ka samu matsayin Kasancewa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a aljanna ba ƙaramin aiki ba ne, amma manzon Allah ya ɗora wannan akan wanda ya yi tarbiyya, ingantacciyar tarbiyya na 'ya'ya mata ƙwaya biyu kawai. Ina ga kuma wanda aka ba shi uku, ina ga mai biyar, ina ga wanda 'ya'ya matan sun kai 10, ya tsaya ya yi musu tarbiyya da kulawar da ta kamata. Ya zai zama tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ranar alƙiyama? Ya zo a riwayar Imamu Tirmidhi da lafazin cewa manzon Allah ya ce dakhaltu ana wa huwa huwa aljannata ka hatain, da ni da shi za mu shiga aljanna kamar haka. Mana manzon Allah ya haɗa tsakanin yatsun shi guda biyu, mana za mu shiga aljanna tare da shi, bambancin ba yawa. Saboda me? Saboda ya tarbiyyantar da 'ya'ya mata guda biyu har suka kai matakin balaga. Al-Imamu Abul Abbas Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala bayan ya kawo wannan hadisin ko kuma wani hadisi wanda yake da alaƙa da manzon Allah ya ce za su shiga aljanna da wanda ya aikata wannan aikin kafaɗa da kafaɗa, sai Imamul Qurtubi yake cewa wajibi ne dole ga duk wanda ya ji irin wannan hadisin to ya tsaya yayi irin wannan aikin iyakar iyawashi, saboda ya zama abokin tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ranar alkiyama. Yace babu wata daraja kuma sama da wannan, ba wata daraja da zaka samu sama da wannan. Yace to wajibi ne akan duk wanda ya ji irin wannan falalar to ya tsaya yayi wannan aikin. Duk inda ka ji an ce ga wani abu wanda yayi zai kasance tare da manzon Allah aljanna, to inda kana da hankali bai kamata ka yi ƙasa a gwiwa dangane da wannan aikin ba. Da haka haƙƙi ne akan iyaye maza da mata su tsayu tsayin daka wurin ganin cewa sun kula da tarbiyyar 'ya'yansu, musamman 'ya'ya mata, sun tarbiyyantar da su a aƙidarsu, sun tarbiyyantar da su a ibada, sun tarbiyyantar da su a mu'amala, sun tarbiyyantar da su a ɗabi'u, kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye, saboda su samu dacewa da wannan falalar wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa mana. A nan a matsayin mace ta ‘ya kenan wadda ake magana da iyayenta. A nan musulunci yana magana ne da iyayen ‘ya'ya mata, cewa ga haƙƙin da yake kansu, ga abin da ya kamata su tsayi a kai, su tsaya su kula, su tausaya musu, su kula da masaukinsu, su kula da rayuwarsu. Wannan shine kiran musulunci ga iyaye dangane da ‘ya'ya mata. A wanda yake da irin wannan tsarin shine za a ce kuma shine zai zo da dokar da za ta cutar da 'ya'ya mata ko ta tauye musu haƙƙinsu? Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu inda za a ce ka kula da su, kai musu kyautatawa, kai musu ihsani a baka aljanna, kuma a ce wai wannan akwai tauye haƙƙin 'ya'ya mata a ciki. Muna jin wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake faɗa na kulawa da su ɗin, aljanna ce kawai kai tsaye ake bayarwa. Wanda waɗanne ayyuka ne ake yi a ce ma mutum an bashi aljanna? Manya-manyan ayyuka a addinin musulunci. Amma gashi kulawa da haƙoƙin ƴa mace kawai ƙwaya biyu ko ƙwaya uku zai sa Allah maɗaukacin sarki ya baka wannan aljannar a cikin ruwan sanyi. Wannan ya nuna mana yadda musulunci yake kulawa da mace a matsayinta na ƴa, yake bata martaba, yake bata daraja, yake bata kulawar da ba a taɓa samun wani addini ko wata ƙungiya wadda ta isa ta ba da irin wannan kulawar ba. Domin ƙololuwar abin da bawa yake nema yanzu a rayuwar shi shine ya samu aljanna. To sai aka ɗauki aljanna aka ƙulla tsakaninta da kulawa da ‘'ya'ya mata. Aka ƙulla tsakanin shiga aljanna da kulawa da haƙƙin mace da kuma tarbiyyar mace ɗin. Mana in kana so ka samu aljanna a ruwan sanyi a gidanka, To ka tsaya ‘'ya'yanka mata ko ‘'ya'yanki mata ki ba su kulawa ta musamman, ki kare haƙoƙinsu, ki tarbiyyantar da su, to abin da kike nema ɗin a rayuwarki gaba ɗaya Allah zai baki, shine aljanna. Wannan ya nuna mana musulunci ya ɗora kulawa da haƙƙin mace matsayi wanda yake ƙololuwar matsayi a cikin matakan addinin musulunci gaba ɗaya. Idan ya zamanto ana magana ne akan mace da kuma haƙoƙinta a wannan matakin na farko na kasancewarta ‘ya, an ɗora haƙoƙin ne akan iyaye. To kenan daga cikin abubuwan da ya wajaba akan iyaye shine su tarbiyyantar da ‘ya'ya mata ɗin, su ba su tarbiyya ingantacciya. Ya za a yi iyaye su ba ‘ya'ya mata tarbiyya ingantacciya, bal har ma da sauran ‘ya'ya maza ɗin, amma a nan muna magana ne akan ‘ya'ya mata. Wace hanya iyaye za su bi wurin bayar da wannan tarbiyyar? Allah maɗaukacin sarki ya faɗa mana asasi na tarbiyya, waɗansu gaɓoɓi guda 5 ko guda 10 waɗanda su ne asasin tarbiyya, wanda duk iyayen da suka riƙe wannan asasin to za su sami ingantuwar tarbiyyar 'ya'yansu. Wannan asasin guda 10 kuma duka Allah ya tattara mana su ne a cikin ƙissar Luqmanul Hakim. A wasiyar Luqmanul Hakim Allah ya tattara mana waɗannan usul ɗin na tarbiyya. Da haka idan kina so ki samu aljanna ta hanyar tarbiyyantar da 'ya'yanki mata, idan kana so ka samu aljanna ta hanyar tarbiyyantar da 'ya'yanka mata, to ka tsaya ka riƙe waɗannan usul ɗin ka ɗora su a kai, ya zama rayuwarsu ta gina akan waɗannan usul ɗin guda 10 ta yadda za ka samu aljanna cikin sauƙi. Ƙissar Luqmanul Hakim ƙissa ce wadda take shahararra a cikin suratul Luqman, wadda Allah madaukakin sarki yake cewa wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah. Allah ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa ya tuna ko ya ambaci lokacin da Luqmanul Hakim yake yin wasiya, yake wa'azi ga ɗan shi. Sai ya kawo mana wa'azin gaba ɗaya daga farko zuwa ƙarshe. A cikin wa'azin ne za mu ɗauki waɗannan usul ɗin guda 10, wanda dukkanin tarbiyya ta gini ne akan waɗannan usul ɗin guda 10. Na farko, Allah maɗaukacin sarki sai ya fara da magana akan shi Luqman ɗin. Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah. Sai aka faɗa mana wane ne wanda zai yi wasiyar, wane ne wanda zai yi wa'azin, wanda zai yi wasiyar, wanda zai yi wa'azin shine Luqmanul Hakim, wanda ake mai laƙabi da Hakim, mai hikima, saboda Allah maɗaukacin sarki ya azurta shi hikima da basira a wurin bayani da iya isar da saƙo da kuma tarbiyyantarwa. Saboda tunda ambatan Luqman aka fara da ambatan shi, wannan yana so a jawo hankalinmu kenan, mu ɗauki wasiyar da ƙima da mahimmanci, saboda an ambato mana wane ne zai yi wasiyar, wane ne zai yi maganar. Da haka saboda mu ɗauki maganar da kulawa da kuma mahimmanci mai girma, sai Allah ya fara da cewa wa'azin da ya maɗan shi ya fara da cewa ya bunayya la tushrik billah, ya kai ɗana kada ka yi shirka da Allah. A nan ya ambace shi da cewa ya bunayya. Abinda ake nufi da bunayya, ya kai ɗan ɗana. Wannan kalmar me take nunawa? Tana nuna tausayi, tausasawa da sauƙaƙawa. Yana kiran shi da kira na mutuntawa da girmamawa, ba wai kawai kai ba ko kiran sunan shi kaiwa ne, a'a, ya bunayya, ya kai ɗan ɗana, la tushrik billah. Wasiyata ta farko a gare ka shine kada kai shirka da Allah. Wannan shine abin da ya buɗe wasiyar da shi, wanda kuma wannan ita ce gaya manufar halittarka. Allah ya halicci halittu ne gaba ɗaya saboda su kaɗaita shi da bauta.
Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Da haka mafi girman haƙƙi da yake kan bawa shine tauhidi. Mafi girman saɓo da zunubi da bawa zai aikata a rayuwar shi shine shirka. Da haka sai ya fara mai da magana akan shirka, wanda kishiyar shirka shine tauhidi. Ma'ana ana fara gina yaro ne akan ingantacciyar aƙida. Shine abin da wannan asasin yake nuna mana. Da haka duk abin da zaka gina ɗanka akai, to ya zama asasi na farko shine ingantacciyar aƙida. Yana da aƙida mai kyau, yana da aƙida ingantacciya, to wannan shine tushen tarbiyya na farko. Da haka ya fara da cewa ya bunayya la tushrik billah. Asasi na biyu, bari mu bi asas ɗin a gurguje. Asasi na biyu sai Allah ya ce wasainal insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amai. Asasi na biyu sai aka biyo akan bayanin haƙƙin iyaye. A tarbiyyantar da mutum akan sanin haƙƙin iyaye. Domin akwai uba wanda in yana da matsala da uwa, to yana tarbiyyantar da 'ya'yan shi akan rashin mutunta uwar da rashin sanin girman uwa. Akwai uwa wadda in tana da matsala da uba, tana tarbiyyantar da 'ya'yanta akan rashin ganin mutuncin uban da rashin sanin haƙƙin shi da mutuncin shi. To wannan duka ya rushe tarbiyya ingantacciya. Da haka abin da ake gina ɗa akai bayan tauhidi da kaɗaita Allah da ingantacciyar aƙida shine a gina shi akan sanin darajar iyayen shi. Ya san ƙimar mahaifin shi, ya san ƙimar mahaifiyar shi. Duk wani abu da za ki yi a gidanki in dai kika sami 'ya'ya wanda zai taɓa ƙimar mahaifinsu, to ki guji wannan abin. Haka kuma duk wani abin da za ka aikata in ka sami 'ya'ya wanda zai taɓa ƙimar mahaifiyarsu a cikin gidan, to ka nisanci wannan abin. Da haka ka gina 'ya'yanka akan ƙiman ganin ƙimar iyayensu maza da mata. Shine wasainal insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahan. Anan a ɓangaren abin da ya shafi tarbiyya akan gina 'ya'ya akan tarbiyya, gina su akan ganin girman iyaye, sai kuma aka keɓance uwa. Ita kuma aka nuna cewa tana da buƙatar ita kuma kulawa ta musamman da daraja, ba ta daraja ta musamman abin da ya shafi kulawa da iyaye. Sai Allah ya faɗi halinta, ya ce hamalatu ummuhu wahnan ala wahanin. Mahaifiyar shi ta ɗauki cikin shi rauni akan rauni, ta wahala, ta yi aiki, ta yi wahala, ta yi rashin lafiya, ta sha duk wani abin da ake sha na wahala. Sannan ta zo wahalar haihuwa da damuwar haihuwa da ciwon haihuwa, duka wannan ta yi saboda a nuna maka cewa bayan kula da haƙƙin iyayen gaba ɗaya, to kuma haƙƙin uwa sama yake da sauran haƙƙoƙin wanda ba shi ba. Shi yasa bayan an ce wasainal insana biwalidayhi, sai aka ce hamalatu ummuhu. Ana ma mutum wasiya ga iyayen shi biyu, uwa da uba. Sai kuma aka ce hamalatu ummuhu wahanan ala wahan. To ya sani, ka sani kuma ga irin wahalar da mahaifiyarka ta sha kafin ta haife ka da kuma bayan haihuwarka, saboda ai maka ishara akan cewa tana da haƙƙi sama da yanda uba yake da haƙƙi a kanka. Bayan an gina ɗa akan tauhidi, an gina shi akan sanin girman iyaye da darajar iyayen da kuma ƙimar iyayen, sai aka shiga asasi na uku. Menene asasi na uku? Allah ya ce anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Haƙi na uku shine Allah ya ce ka rinka gode min, ka rinka godiya ga Allah, wa liwalidayka kuma ka rinka gode ma iyayenka. Da haka wannan haƙƙi ne daga cikin haƙƙoƙi na Allah, kuma haƙƙi ne na iyaye, godiya ga Allah da kuma godiya ga iyaye. Allah sai ya haɗa waɗannan godiyar guda biyu a wuri ɗaya, saboda har ila yau a sake nuna ma mahimmancin iyaye, a kuma sake nuna ma suna da bayan haƙƙin mutuntawa da darajtawa, to godiya kaɗai ita ma wani haƙƙi ne na musamman. Ka gode ma mahaifinka.
Wanda ya dinga ɗawainiya da kai, ya dinga nemo abin da mahaifiyar za ta ci, za ta sha, za ta yi tufafi, har aka zo aka haife ka. Sannan ya ci gaba da ɗawainiya da rayuwarka, asibiti ne, abinci ne, lafiya ne, makaranta ne, duk wani abu na rayuwarka, wurin zama ne, ya ci gaba da wannan ɗawainiyar. Sannan mahaifiyar da ta zo ta ɗauki ciki wata 9, ta gama wahala da shi, ta zo ta yi haihuwar, wanda wahalar haihuwar ya zo ya shafa wannan ɗawainiyar ta wata 9 gaba ɗaya. Sannan shayarwan da kula da rayuwarka, ta ɗauke ka, ta sa ka bacci, ka tashi lokacin da za ta yi bacci, ka takura ma rayuwarta gaba ɗaya. Amma a haka take son ka, take ƙaunar ka, take kulawa da kai, ba ta yi watsi da kai ta wurgar da kai ba. Da haka Allah ya ce ka gode min kuma ka gode ma iyayenka. Ma'ana idan baka gode min ba, baka gode ma iyayenka ba, ka sani ilayyal masir, zuwa gare ni za a koma. Akwai ran da zaka dawo ka same ni, akwai kiyama, akwai kabari, akwai lahira. Zaka ga sakamakon wanda bai gode ma Allah ba, za kuma ka ga sakamakon wanda bai gode ma iyayen shi ba. Da haka sai a gina 'ya'ya akan wannan asasin, su zama masu godiya, su zama waɗanda ba su da butulci. Kada a ɗora su akan butulce ma ni'ima. Duk wanda ya saba da godiya akan ni'ima, to ba zai zama mai butulci ba. Da haka ana buƙatar a tarbiyyantar da 'ya'ya akan wannan gabar, anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Asasi na huɗu na tarbiyya, Allah ya ce wattabi sabila man anaba ilai. Luqmanul Hakim ya ce ma ɗan shi, wasiya ta huɗu da nake maka shine wattabi sabila man anaba ilai, ka bi hanyar waɗanda suke komawa zuwa gare ni, suke komawa zuwa gawa, zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Ma'ana ka bi hanyar bayin Allah waɗanda suke komawa zuwa ga Allah, masu inaba, masu komawa zuwa ga Allah, wanda suka kama hanya kai tsaye, hanyar Allah suka dosa a rayuwa. To idan za ka bi hanya, ka bi irin hanyar waɗannan. Wannan gabar asasin me yake nuna mana? Yana nuna mana asasin suwa za ka tarbiyyantar da 'ya'yanka su yi mu'amala da su, da suwa 'ya'yanka ya kamata su yi mu'amala, su wane ne abokansu, su wane ne abokan mu'amalarsu, da suwa suke zama a cikin gida, me suke kallo a cikin gida. Shin channel-channel ɗin da suke kallo a gida suna cikin wattabi sabila man anaba ilai, hanyar waɗanda suka koma zuwa ga Allah ne suke tafiya a kai, ko ba ita bace? Da suwa suke zama a cikin gida, wayoyinsu da suke chatting, group group ɗin da suke, Facebook da suke bi, suwa suke bi? Suna bin sabila man anaba ilai ko kuma suna bin wata hanyar waɗansu mutane daban? Dole kana buƙatar ka tabbatar da wannan ababin tarbiyya. Da haka a nan an tabbatar da cewa ba a so ɗanka ya bi wata hanya sai hanyar waɗanda suka bi hanyar Allah. To amma ‘ya'yanka da kake tarbiyya, wanda kake so in ka tarbiyyantar da su ɗin ka samu aljannar can da aka faɗa, suna bin sabila man anaba ilai ko ba sa bi? Suwaye abokansu a unguwa? Suwaye ƙawayensu? Suwa ne wani a screen ɗin gidanka a TV wa'anne tashoshi ake kallo? Tashoshin na wanda suka bi hanyar Allah ne ko tashoshin waɗanda suka kauce ma hanyar Allah? Series series da ake bi kullum, ana cewa an kusa farawa, an kusa farawa, a zo a zauna, yau a ina aka tsaya, za a tashi a wuri kaza. Wannan sabila man anaba ilai ne suke bi ko ba sabila man anaba ilai ba ne? Daka idan akwai matsala a nan, to ka san asasi daga cikin asasi na tarbiyya ya riga ya gama rushewa. Kana buƙatar ka zo ka sake wannan asasin, ka nemo hanyar da za ka ɗora su akan hanyar waɗanda suka bi hanyar Allah su rinƙa tafiya a kanta. Don haka wannan asasin yana da matuƙar mahimmanci a babin tarbiyya, musamman a wannan zamanin, wanda kowa yana da waɗanda yake bi. Ko da baya fita daga gida kwata-kwata, a wayar shi akwai waɗanda yake bi. A A social media akwai waɗanda yake bi, a TV akwai waɗanda yake bi, a satellite akwai waɗanda yake bi. Da haka kai aikin da Allah ya ɗora ma a matsayinku na iyaye shine ka tabbatar da cewa hanyar da suke bi ɗin nan sabila man anaba ilai ne, wattabi sabila man anaba ilai. Wannan shine wajibinka kai a matsayinka na wanda Allah ya ɗora maka wannan nauyin. Idan kai sakaci da shi, zaka ga tasirin wannan sakacin a gaba. Lokacin da ya kamata ka kwanta kai bacci, to shine lokacin da bacci zai ƙare maka a rayuwa. Lokacin da ya kamata ki zauna ki huta, girma ya zo, kwanciyar hankali ta zo, to a lokacin ke kuma lokacin ne farkon tashin hankali zai fara faruwa a rayuwarki. Saboda me? Saboda kin bar wannan asasin ya tafi a banza. Daga ƙarshe zaka zo kana cewa ai abokai ne sun lalata min ɗa, ai ƙawaye ne suka lalata min ya. Don haka ya aka yi kika bar su ba ki ɗora su a sabila man anaba ilai ba tun daga farko? Waye ya rusa wannan tarbiyyar? Ke ce kika rusa wannan tarbiyyar, domin ga abin da Allah ya sa kiki yi ba ki yi ba. Kin zauna kawai kin bar su da wayoyinsu su yi abin da suke so, kin bar musu satellite su kalli abin da suke so, kin bar musu dama su fita su kawance da wanda suke so. To ta yaya ba za su lalace ba? Ba ki da hanyar da za ki hana su lalacewa. Da haka asasi na biyar na gaba, sai Luqman ya ce ya bunayya innaha in taku mithqala habbatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah inna Allah latifun khabir. Yace ya kai ɗan ɗana, ka sani cewa duk wata ƙwaya, komi ƙanƙantar ta, ko da ƙwayar gero ce, a ce a je a samu wani ƙaton dutse a jefa ta, ko a je a jefa ta a wani daji, komi girman dajin, komi ƙanƙantar ƙwayar, ya ce ya biha Allah, Allah zai zo da ita. Allah ya san a ina take, a ina ta maƙale, wane lungu ta shiga, a wane saƙo take, Allah yana sane da wannan. A wannan asasin me ake so a koya mana? Me ake so mu gina 'ya'yanmu a kai? Abinda ake so mu gina su a kai shine muraƙabar Allah. Su san cewa duk inda suka shiga Allah yana kallon su, Allah yana tare da su. Ba muraƙaban mu iyaye ba, ai duk inda kika je ina sane, ai duk inda kika shiga ina sane, labari na zuwan mun. A'a, ba wannan ba, baki isa da wannan ba. Ki sanya mata muraƙabar Allah a zuciya. Duk inda kika shiga Allah yana kallon ki, Allah yana tare da ki, Allah yana rubuta abin da kike aikatawa. Ni dai na yi iya abin da zan yi, na hana ki kaza, na hana kaza, na hana kaza. Dan haka in kin fita in kin yi, ga Allah nan yana kallon ki, na bakki da Allah. Sa musu muraƙabar Allah a cikin zuciya. Shi yasa duk wanda yake ɗauko muraƙabar kanshi ya sa a zuciyar 'ya'yan shi, akwai lokacin da za su wuce wannan matakin. Sai ai duk inda kuka shiga ina sane, ai duk abin da kuka yi ana faɗa min. Ran da suka gane ƙarya kike yi, shikenan ƙimar ki ta zube, sannan kuma wannan abin da kike faɗa ya zama shirme, ba abin da zai yi tasiri a kansu. Sun gane ma ashe ba ma kya sani, cewa da kika yi kina sane, cewa da kai duk inda suka shiga kana sane, ashe ƙarya kake yi ma ba da gaske ba ne. Amma sa musu Allah a cikin zuciya, cewa duk inda kuka shiga Allah yana tare da ku. Wannan abin ba ni na hana ba, Allah ne ya hana. Don haka in kun saba ma Allah, ku da Allah, Allah yana kallon ku. Nemo ayoyi da suke maganar muraƙabar Allah, suke maganar Allah, tarayyar Allah da bayi, ka cusa musu a cikin zukatansu su yadda da wannan, su gamsu. Sai su je za su yi abu saboda ba nan ko baka nan, amma sai su tuna Allah, sai su bari su ki aikatawa. Amma in suka je in ba Allah ba ne a ransu, in suka je za su yi abu suna jin tsoro, an ce ana ganin su duk inda suke, in suka samu suka ɓoye a wani wuri suka tabbatar cewa nan fa ba mai ganin mu, shikenan sai su aikata abin da suke so. Amma in Allah aka sa musu ba, to wannan ba zai yiwu su keta wannan alfarmar ba. Duk inda suka shiga suna jin tsoron Allah, Suna ganin girman Allah, sun san Allah yana kallon su, yana tare da su. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu, thumma yunabbi'uhum bima amilu yawmal qiyamah. A gina musu wannan, duk inda kuka shiga Allah yana tare da ku, kuma ranar alƙiyama zai zo ya tsayar da ku ya ba ku labarin abin da kuka aikata. To wannan zai taimaka wurin gina tarbiyyar su. Wannan shine asasi na biyar daga cikin asasi na gina tarbiyyar 'ya'ya. Na shida sai ce ya bunayya aqimis sala, ya kai ɗana ka tsayi da sallah. Bayan aƙida ta samu, tauhidi ya samu a zuciyar yaro, ya bunayya la tushrik billah, sannan ya san ƙimar iyayen shi, ya san suwa yake koyi da su, wattabi sabila man anaba ilai, in zai sa kaya ya san irin na suwa ya kamata ya koya ya sa, idan zai ci abinci ya san suwa zai yi koyi da su wurin cin abinci. Amma in ka bar ƴaƴanka suna koyi da kowa, baka da wattabi sabila man anaba ilai. Sannan ya san Allah yana tare da shi a duk inda yake. To daga nan sai maganar sallah. Shi yasa wannan matakin yake nuna wayancan abubuwan da aka lissafa a baya ana so ɗa ya gina akan su tun kafin ya hau ya kai shekara 7, ya gina akan su. Domin daga lokacin da za a zo umarni da sallah, in ya kai shekara nawa ne? Manzo Allah ya ce ku umarci ƴaƴanku da yin sallah in suka kai shekara 7, wadribuhum alaiha li ashrin, in sun kai shekara 10 ba su yi sallah ba a dake su. Kenan yanzu wayancan abubuwan guda 6 ko guda 5 na baya ana so su gina akan su ne tun kafin su kai matakin umarni da yin sallah. Shi yasa anan sai aka zo aka ce ya bunayya aqimis sala. Abu na shida aka ce ya kai ɗana ka tsayi da sallah. Ai mun san me ake nufi da tsayi da sallah ko? Ba cewa ya kai ɗana ka yi sallah ba. Yin sallah daban, tsayi da sallah daban. Tsayi da sallah shine yin sallah akan lokacinta da kuma yin sallah kamar yadda aka ce a yi. Wannan shine iqamis sala, shine tsayi da sallah. Yin sallah kuma wannan shine kawai ka yi sallah, kai ta yin sallah. Shi yasa a Qur'ani ba ma ji Allah yana cewa ku yi sallah, ku yi sallah, sai dai a ce ku tsayi da sallah, ku tsayi da sallah. Ma'ana ba a yin ta sai lokacin da aka ce a yi yayi, sannan kuma ba a yin ta sai yadda manzon Allah ya koyar ya ce a yi. Shine ma'anar ya bunayya aqimis sala, ya kai ɗana ka tsayi da sallah. To wannan yana daga cikin abin da ake so a gina yaro akai, a tarbiyyantar da yaro akan yin sallah da san sallah din. Duk lokacin da lokacin sallah yayi a tayar da shi yayi sallah, a nuna mai lokacin sallah yayi, yaro ya gina akan wannan ɗabi'a, ya gina akan wannan halin, sai ya zama ya taso akan sallah ta zama jiki a tattare da shi. Ba wai sai ya girma sannan a zo a ce za a koya mai sallah, za a tirsasa shi ya sallah, baya son sallah ba. Shi yasa duk wanda baya son sallah zaka samu akwai inda aka samu matsala a baya kafin lokacin yin sallar shi ya zo. Kin bar su suna zama a gida su yi abin da suka ga dama, su kwanta lokacin da suka ga dama, su tashi lokacin da suka ga dama. Sai kuma lokacin yayi ki ce dole za ki canza su daga wannan yanayin, ko kuma dole za ka canza su daga wannan yanayin wanda suka tashi kusan shekara 15 ko 20 a kai, a ce a rana ɗaya ka canza su. Shi yasa dole sai mutum ya zo ya ta kuka, 'ya'yan shi ba sa son sallah, a taya shi addu'a, yara sun kangare sallah bata dame su ba. A'a, ke ce asali sallar bata dame ki ba, baki sa ta a asalin wajibi na asasi na tarbiyya ba, kika gino su akai tun suna ƙanana. Shi yasa da suka girma ba za su tankwara a yadda ake buƙata ba. Da haka ya bunayya aqimis sala, a tarbiyyantar da yaro akan yin sallah da san sallah ɗin, da kuma a koyar da shi ma yadda ake yin sallah. Ya gani a aikace, ya ga a gidansu lokacin sallah na yi kowa ya tashi ya fatsama, ya tafi harkar sallah, alwala ana ta shiri sallah za a yi.
To duk wanda ya saba da wannan, shi ma a haka zai tashi. Amma in ya tashi a gidan da yan an yi lokacin sallah yayi, wancan ya tafi ya je ya yi sallah, can an jima wannan, ni ma dai kai bari in zo in yi sallan nan, bari in ƙarasa, ni ma sallah fa har yanzu ban yi ba. An taso a haka a irin wannan gidan, to haka zai taso, shi ma haka zai ɗauki sallah. Da haka ana buƙatar a gina shi akan wannan asasin, a kwaɗaitar da shi, a nuna mai mahimmancin sallar da kuma matsayinta a addinin Musulunci. Asasi na bakwai wanda za a gina su akan tarbiyya akan wannan shine wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar. Yace ya ɗana, aqimis sala, ka tsaida sallah, wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar, ka rinka umarni da kyawawan ayyuka, ka rinka hani dangane da munanan ayyuka. To, umarni da kyakkyawan aiki da hana mummunan aiki. Me yasa aka kawo wannan gabar yanzu? Ma'ana a baya yanzu ƴaƴanka ko ƴaƴanki sun cika kenan, sun samu tauhidi, sun samu mu'amala da iyaye kyakkyawa, sun samu bin hanyar mutanen kirki na ƙwarai, sun samu tsayi da sallah, yanzu sun zama kammalallun mutane, sun zama cikakku. Idan mutum ya cika, saura me? Saura ƙoƙarin kuma ya cika wani, ƙoƙarin shi ma ya zai iya ɗora wani akan wannan hanya ta ƙwarai sai ya zo. Shi yasa sai aka ce wa'mur bil ma'ruf wanha anil munkar, a gina yaro akan umarni da kyakkyawan aiki da kuma hana mummunan aiki. A koya mai ya gane cewa wannan abin kyakkyawa ne, wannan abin mummuna ne. In ya ga mutum ya yi abin da bai kamata ba, ya ce ba kyau kaza. Hatta iyayen, in yaro ya gina akan wannan, an yi wani abu zai ce mama fa an ce ba a makaranta, an ce ba kyau fa yin kaza, ko kuma an ce a makaranta fa yana da kyau a rinka yin kaza. Yana umarta da kyakkyawan aiki, yana hana mummunan aiki. Ya zama kammalalle kuma yana ƙoƙarin kammala wasu. Yanzu ya zama amfani kenan a cikin al'umma. Yanzu a fara ganin tasirin shi a cikin al'umma, ya fita daga matsayin ciko kawai na adadi. Domin akwai mutumin da shi ciko ne na irga. An ce musulmi guda nawa ne a nan, za a ce guda 100 ne, da wane da wane, shi yana cikin adadin. Amma an kai cire wannan adadin, bai da wani amfani a cikin al'umma. Irga ne shi kawai, saboda ba zai iya amfanar da mutane ba koda da amru bil ma'ruf da nahyi anil munkar. To amma mutum kammalalle wanda ya cika mutum musulmi, to zai sifanti da wannan sifar. Shi yasa Allah duk a Qur'ani in ya tashi yaban al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana yaban su ne da wannan sifar. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kun zama khayra ummatin ne saboda wannan sifar, kuna umarni da kyakkyawan aiki, kuna hana mummunan aiki. Aka zargi Yahudawa, aka la'ance su. Me yasa Allah ya ce kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu? Saboda ba sa hani da mummunan aiki. To ki gina ƴaƴanki ko ka gina ƴaƴanka akan wannan kyakkyawan ɗabi'ar na kyakkyawan hali. In sun ga abu mai kyau, su kwaɗaitar da mutane su aikata. In sun ga mummunan aiki, su kwaɗaitar da mutane akan, su tsoratar da mutane akan aikata wannan mummunan aikin. Amma abin mamaki, zaka iya samun gida gashi nan da mutane sun kai 10 a cikin gidan, amma ba mutum ɗaya mai amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar a gidan. Da ƴaƴan da kowa, ga ƴaƴa sama da 10 a ciki, amma ba wanda zai zo ya ga wani abu ana yi mara kyau ya zo ya ce wannan abin bai kamata ba, a daina aikata kaza a gidan nan. Ba wanda zai zo da wani abu mai kyau na alkhairi ya zo gidan ya ce ya kamata a gidan nan na ji falalar kaza da kaza, da haka ya kamata mu zo mu rinka aikata wannan abin a wannan gidan. A samu mutum 10 sun rayu, an haife su a gida, sun taso, amma kuma ba wanda ya samu tarbiyyar amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar a cikin gidan. Wataƙila wani ma idan ya fara, sai mutanen gidan su tsane shi, a ce ya wani ai an zama ustaz, da ya fara sai izgili, a ustaz ko ustaziya, Yaushe aka shiga, yaushe aka zama ustaziyan ne, ke fa mai kaza da kaza, ke ce za ki zo ki ce a rinka kaza ko a daina kaza? Izgilin mutanen gidan ma kawai sai ya hana mutum aikata wannan aikin. Da haka dole akwai buƙatar a tarbiyyantar da 'ya'ya akan wannan. Asasi na 8 ko na 9? Asasi na nawa? Ko ba a irgawa ne? Ya kamata a nuna wasu sai su lissafa mana daga farko yanda za mu gane yanda ake irgawa. Na nawa ne aka tsaya? Na 8. Asasi na 8. Bayan ya ce wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar, sai ya ce wasbir ala ma asabak. Wasbir ala ma asabak. Asasi kenan muhimmi shine ka yi haƙuri akan duk abin da ya same ka. Haƙuri shine asasin cin nasara a rayuwa. Duk wanda bai da haƙuri ba zai taɓa cin nasara a rayuwa ba. A addini ko a al'amuran duniya ba a taɓa cin nasara ba haƙuri a ciki. Shi yasa ya gina shi akan wannan ƙa'idar na cewa wasbir alama asabaka, ka yi haƙuri akan abin da ya same ka. Idan ka ce za ka rinƙa yi ma mutane umarni da kyakkyawan aiki, kana hana su mummunan aiki, ka kaɗe. Ka kaɗe. Domin ɗabi'ar mutane, a ɗabi'ar mutane shine yuhibbuna salihin wala yuhibbuna almuslihin. Shine mutane suna son mutumin kirki. In mutumin na ƙwarai ne zaka zo ba ruwanka da kowa, kai na ƙwarai ne zaka ga mutane suna son ka. Amma daga sanda kace zaka zama muslih, mai gyara mutane, to daga lokacin kuma kai zaka fi kowa baƙin jini, za a tsane ka. In dai in an yi kaza zaka zo ka ce a bari, ba kyau, kaza bai kamata ba, ko kuma a yi kaza shine abin da ya dace, to daga lokacin kuma wannan ƙaunar da soyayya za ta rushe. Da haka mutane mutumin kirki kawai suke so, ya yi kirkin shi shi kaɗai a karan kanshi, amma kada ya zo ya ce zai shiga ya mai da wani ya zama mutumin kirki. To dole sai mutum ya yi haƙuri, wasbir alama asabak. Haka kuma duk al'amari na biyayya da za ka yi, akwai wanda Allah zai jarrabe shi da iyayen, su ne za su zama matsalar shi a rayuwa, to dole sai ya yi haƙuri. Akwai wanda kuma za a jarrabe shi da 'ya'yan, su ne za su zama matsalar shi a rayuwa, sai ya yi haƙuri. Akwai wanda za a jarrabe shi da maƙwabta, su ne matsalar shi a rayuwa, sai ya yi haƙuri. Akwai wanda za a jarrabe shi da wurin aiki ko wurin kasuwancin shi, kowa da irin jarrabawar da Allah yake yi mai. Ba wanda yake zama kawai. Alif lam mim, ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Allah bai barin mutane babu jarrabawa, babu gwaji. Da haka sai an jarrabe ka da jarrabawa iri-iri. Da me mutum zai ci jarrabawa? Shine haƙuri. Shine haƙuri. Wani a gidan ne Allah zai jarrabe shi a wurin tarbiyyar. Yana ƙoƙarin sai ya tarbiyyantar da 'ya'yan tarbiyyar da ta dace, kuma Allah ya jarrabe shi da mata wadda ita kuma rushe tarbiyyar take yi. Ko kuma ita tana iya ƙoƙarinta sai ta yi tarbiyyar da ta dace ɗin, Allah ya jarrabe ta da mijin da shi kuma rushe tarbiyyar yake yi, ba abin da ya dame shi. Shi bai yadda a takura ma 'ya'yan shi ba, shi bai yadda a shiga rayuwar 'ya'yan shi ba, a bar su su yi abin da suke so. To haka jarrabawar take, to dole sai da haƙuri. Wasbir alama asabak. To tun da tasowa ka gina 'ya'yanka ko ki gina 'ya'yanki akan haƙuri a rayuwa, su zama masu haƙuri, kada su zama masu masifa da rigima da tashin hankali. Duk inda aka taɓo su a ce an taɓo 'ya'yan wance, an taɓo 'ya'yan wane, yawwa ya taɓo gidan wane, an san gidan nan gida ne na rashin haƙuri da rashin mutunci. A ki gina 'ya'yanki akan haƙuri, a nuna musu falalar haƙuri da daraja haƙuri da matsayin da Allah ya tattara daga masu haƙuri. Inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Da haka a tarbiyyantar da su akan wannan, ai ta nuna musu haƙuri da muhimmancin shi. Idan aka ga yaro bai da haƙuri a cikin yara daga tasowar shi, a mai da hankali akan shi, sai an mai da shi mai haƙuri kafin ya girma. To wannan yana daga cikin asasi na tarbiyya. Asasi na 9, Asasi na tara, na kusa da na ƙarshe kenan, sai ce wala tusair khaddaka linnas wala tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Wala tusair khaddaka linnas, kada ka rinka kauda kai ga mutane. Shine wala tusair khaddaka linnas. Tasirul khadd shine ka rinka juya musu gefen fuskarka. Me kenan ake nufi? Me wannan yake nunawa? Rashin kimanta mutane. Sai ya juya mai ƙeya, mutum yana ma magana kama kalli ba ma ka kallon shi, baka damu da shi ba. Wulaƙanta mutane da rashin ɗaukan mutane da ƙima. To kada ka yi wannan. Wala tamshi fil ardi maraha, kada kuma ka rinka tafiya da taƙama a bayan ƙasa. Me kenan wannan? Girman kai da isa. Kada ka rinka wulaƙanta mutane, kada ka rinka girman kai da isa tsakaninka da al'umma. Anan an dawo rayuwa a cikin society da mutum yake rayuwa a cikinsu, a tarbiyyantar da shi akan ya ya kamata ya mu'amalanci mutane. Duka wayancan abubuwan da aka faɗa a baya galibi a cikin gida ne da rayuwar mutum. To yanzu in ya fito waje zai yi mu'amala da mutane, ya ya kamata ya yi? Ka zama fuskarka tana fuskantar mutane, ba ka ɗauke ma mutane kai. Ka zo ka wuce ta wurin mutane ka ɗauke kai saboda ba kada ka yi musu sallama, kada ka yi musu magana. A'a, wala tusair khaddaka linnas. Ka zo kana tafiya kana taƙama, kana nuna isa, kai wane ne, kai ɗan wane ne, kai ka mallaki kaza, kai kana da kaza. A'a, wala tamshi fil ardi maraha, kada ka rinka tafiya da taƙama da isa a bayan ƙasa. Da haka in za ka yi tafiya, ka yi tafiya wadda ta dace, ka yi tafiya wadda babu nuna girman kai da isa a ciki. To a tarbiyyantar da 'ya'ya akan wannan. Domin wani yaro tun yana ƙarami za ka ga in ya fito shi ba wanda ya isa da shi. Duk wani yaro da zai gani wannan ba sa'an shi ba ne, wayannan 'ya'yan talakawa ne, wayannan 'ya'yan kaza ne, wayannan mu babanmu kaza ne. Da haka yana ji ai baban shi kaza ne ko maman shi kaza ce. Da haka yana ganin bai ma kamata ya kula wayannan ba. Da haka zai taso tun yana ƙarami yana kau da kai ga mutane, yana watsi da mutane, bai da tarbiyyar kyakkyawar mu'amala da mutane. Da haka wannan yana daga cikin asasi wanda yake rushe tarbiyyar mutum. Sannan tafiya da takama da girman kai. Akwai yaran da tun suna ƙanana da ka fito kaga yanda suke tafiya akan hanya, ka san cewa wannan tafiya ce ta ne nuna isa da girman kai. Yana ganin kowa ba kowa ba ne, shine wani abu. Baya tafiya ta tawazu'u da kaskantar da kai. To a tarbiyyantar da su akan ya ake tafiya akan hanya. In an fito titi ya ake fuskantar mutane, ba a ɗauke ma mutane kai, ba a kau da kai ga mutane, ba a share mutane, sannan kuma ba a tafiya ta isa da girman kai. Shine wala tamshi fil ardi marha. Sai ce inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Ka sani Allah baya ƙaunar duk wani mai nuna isa, mai nuna alfahari a cikin mutane, Allah baya san shi. Shi yasa duk wanda ka gani yana tafiya ta takama da alfahari, yana kauda kai ga mutane, to wannan abin tausayi ne a cikin mutane. Saboda kana so ka nuna cewa ga wani, kana ganin wanda Allah baya so, kana ganin wanda Allah baya so a idanka. To ki guji ki tarbiyantar da 'ya'yanki su rinka fitowa a matsayin waɗanda Allah baya so baya ƙauna. Shine su fito da sifar wulaƙanta mutane da rashin ganin girman mutane da kuma tafiya ta taƙama da girman kai akan hanya. To wannan alama ce ta cewa Allah baya ƙaunar waɗannan 'ya'yan. Da haka tarbiyyar ki ta zama tarbiyyar banza mara amfani. Kin gama wahala, kin ciyar da su, kin yi kaya da ɗinki, wataƙila ma kuɗin da kika kashe kika yi musu ɗinki shi yasa suke jin cewa su wasu ne. To amma kuma Allah baya son su, baya ƙaunar su. Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Wannan ita ce gaba ta tara da ya kamata a tarbiyyantar da 'ya'ya akai. A iyaye su rinka sa ido akan 'ya'yansu. Duk wanda aka ga alamar girman kai da rashin mutunta mutane a tattare da shi, to a mai da hankali akan shi, a gyara mai wannan ɗabi'ar, a seta shi, saboda kada ya shiga cikin waɗanda Allah baya so. Duk wanda Allah baya so kuwa, to wannan ya halaka duniya da lahira. Sannan asasi na 10 na ƙarshe sai ce waqsud fi mashik Waghdud min sautik inna ankara al-aswati la sautul hamir. Yace ya kai ɗana, idan za ka yi tafiya, waqsud fi mashyik. A can an yi maganar masu tafiya ta taƙama. To ya ya kamata mutum ya yi tafiyar idan zai yi? Sai ce waqsud fi mashyik, ka rinka zama tafiyarka ta zama tsaka-tsakiya, shine alqasdu. Qasdul umuri awsatuhu, abin da yake tsaka-tsakiya shine waqsud fi mashyik. In za ka yi tafiya ka rinka tsaka-tsakiya, dan wani shi ba girman kan yake da shi ba, ba komai ba, amma idan ya fito yana tafiya sai ka mai sannu, ka ɗauka mara lafiya ne shi, ba shi da lafiya. Yana tafiya yana laƙai-laƙai, ya tsugunnar da kai, wai duk taƙawa ne wannan da tsoron Allah. A'a, wannan ba taƙawa ba ne, ba tsoron Allah ba ne wannan. Tafiya tsaka-tsakiya ake yi, a ganka a ga mai lafiya, a ganka a ga lafiyayye wanda Allah ya mai ni'ima. Da haka ba a yadda ka zo kana tafiya bagazan bagazan ko kina tafiya bagazan bagazan a titi kamar taɓaɓɓa ba. Ba a yadda kuma ki zo kina tafiya ko kana tafiya kamar mara lafiya ba. Shine waqsud fi mashi, ka tsaya a tsakiya, ka tsaya a tsakiya, kana tafiyar lafiyayyu kuma baka tafiyar mahaukata, baka tafiyar marasa lafiya, tafiyar ka ta lafiyayye ne. To wannan shine tafiya tsaka tsakiya. Maza suna yi, mata suna yi. Ya fito yana tafiya sai ka ce wani ɗan daudu. Wannan babu ƙasdu a ciki, ka yi tafiya kaman mutum. Ko kuma ya fito yana tafiya kaman wanda ake bi a guje, kaman an biyo shi. Yana tafiya bagazan bagazan, ba natsuwa a ciki kwata-kwata. Kullun ka gan shi yanda ka san irin wanda aka ce mai gashi nan zai yi tafiya, mota za ta tashi ta bashi, a haka yake tafiya. Yana tafiya, assalamu alaikum, a guje, a gurguje, a gurguje. Wannan babu natsuwa a ciki. To duka waɗannan abin zargi ne. To haka ita ma mace, kaga mace ta fito tana tafiya tana rangwada tana karairaya akan titi, wannan babu qasdu a cikin wannan tafiyar. Ko kuma ta fito tana tafiya bagazan bagazan ba natsuwa, wannan babu qasdu. Da haka ta tsaya a tsakiya, waqsud fi mashi, ka tsaya tsaka tsakiya a tafiyarka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam in yana tafiya, tafiya yake yi tafiya ta gaske. A wata riwayar hadisin yake cewa fa ka annama yanhadiru min jabal, kamar manzon Allah yana gangarowa daga sama ne in yana tafiya. Tafiyar shi kaman gangarowa yake daga sama. Idan mutum yana gangarowa daga sama, za a ga wannan tafiyar laƙai-laƙai a jikin shi kamar mara lafiya? Ba za a gani ba. Sannan ba za a ga gudu sauri-sauri da yawa ba, saboda kada gudun mutum ya kifa ya zame. A'a, za a ga tafiya ce ita ba sauri ba, ita kuma ba laƙai-laƙai ba. To haka yake tafiya tsaka-tsakiya, haka ake buƙatar a tarbiyyantar da yaro a wurin tafiya. Amma za ka samu wani uban ma bai sanya tafiyar 'ya'yan shi take a hanya ba, wata uwar bata sanya tafiyar 'ya'yanta take a hanya ba. Wannan kawai ya isa ka fito wata rana ka bi su a baya ka ga ya suke tafiya, saboda ka seta musu yanda ake tafiya, ka gyara musu ya ya kamata su rinka tafiya. Da haka wannan a titi kenan an fito. Sannan abu na biyu, waghdud min sautik, ka sauke sautinka, ka rage volume ɗinka. Kada ya zama an zo magana, maganarka kawai ake ji, sautinka ake ji duk inda aka zo. Akwai wanda duk inda ya zo wuri, to fa sai an gane akwai wani a wurin. Akwai wanda duk inda ta je, ana zama ana zaune za a ce wance ta zo, ba fa ganinta aka yi ba, daga makwabta can za a jiyo cewa yanzu wance ta zo gidan wance. Saboda me? Saboda sautinta. To wannan babu tarbiyya a ciki. Ana buƙatar sauti ya zama tsaka-tsakiya. Duk wanda za ka yi magana da su, a ƙa'idar magana a sauti madaidaici shine ka ji yadda waɗanda kake magana da su. Amma akwai wanda in zai yi magana, bayan ya ji yadda wanda yake magana da su, duk wanda yake kusa da wurin ma sai ya ji me ake yi. Akwai wanda su asali Allah ya halicce su a haka, wannan ba matsala ba ne, sai su rinka ƙoƙarin saukewa. Haka Allah ya halicci sautinsu da ƙarfi, ba sa iya control ɗin sautin. Wannan kuma illa ne, matsala ne, sai su nemi ya za su su gyara.
Amma sauti da ake buƙata, ana buƙatar sauti ya zama matsakaici, daidai wa daidai. In kana magana da mutum kai da shi a nan, ya zama shi kake jiyarwa. Abubakar da Umar radiyallahu anhuma, kamar yadda mai riwaya yake cewa idan suna zaune tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce in suna yi ma manzon Allah magana, wanda yake gefe a zaune a majalisin baya jin abin da suke magana da manzon Allah, saboda shi suke jiyarwa. Amma ya zama kai kana alfahari da ɗaga murya, ko kina alfahari da ɗaga murya, ke duk inda kika je ai mu ba ma shiru, ai mu ba a sirri da mu, ai mu kaza, wannan ai shirme ne. Aibanta kanki kike yi ko aibanta kanka kake yi. Shi yasa da ya tashi sai ya sifanta wannan da wata mummunar sifa, da ya ce waqsud fi mashika waghdud min sautik, sai ya ce me? Inna ankara al-aswati la sautul hamir. Mafi munin sauti shine sautin jaki. Ma'ana me ake so a faɗa mana a nan kenan? Idan kai mai ɗaga sauti ne, ke kai mai ɗaga sauti ce, kina jin cewa wani abu ne, to salaf ɗinki da kike koyi da shi shine jaki. Jaki shine abin koyinki a wannan babin. Haka mafi munin sifa kenan, a ce ka ɗauko wata sifa ta jaki shine abin kwaikwayonka. In an ce waye magabacinka na ƙwarai akan wannan ɗabi'ar da ka ɗabi'antu da kai da shi, sai ya ce me? Jaki. Shi yasa aka ce inna ankaral aswati la sautul hamir. Mafi munin sauti shine sautin jaki. Shi yasa malamai suke cewa inda a ce ɗaga sautin da magana da ƙarfi da ɗaga murya, inda a ce ɗabi'a ce mai kyau, to da Allah bai keɓance jaki da wannan ɗabi'ar ba. Shi yasa gayar mai ɗaga sauti, gayar abin da zai iya yi shine ya ce yau ya kamo jaki. Shine ƙololuwar matuƙar inda yake so ya kai, ya ce yau ya kawo jaki. Jaki ne dai duk inda ya zo in zai yi kuka sai an san akwai shi, sai ya kai kilomita 1 ko ana jiyo shi. To gayar abin da za a yi a ce yau kin kamo jaki, sai a tafa ko a tafa mata, ta yi ƙoƙari. Da aka ɗaga sauti al'ada ce wadda take ta jaki, ba al'ada ba ce wadda take ta mutum. Sai idan kin sami yara ko ka sami 'ya'yanka, ka gane cewa wani in zai yi magana ɗaga sauti ne da shi, bai iya magana a hankali, daga nan sai a fara tarbiyyar shi. Duk inda ya ɗaga sauti a ce a'a, yayi sama, yi ƙasa, a ta seta shi har sai ya zama wanda zai iya magana a daidai da daidai. Shi yasa zaka samu wasu gidajen in ka je sai ka rayu a kusa da ɗakunansu sama da shekara ɗaya, baka taɓa jin me yake faruwa a cikin ɗakunan ba, kuma da 'ya'yan da komai a ciki. Amma kuma wasu gidajen in ka je minti 1 ko minti 2, duk abin da yake cikin gidan sai ka sani, saboda duk wanda zai yi magana babu seti a magana. Wani gidan wani ya je wani gida ya ce kafin a kawo, ya je bakunta wani gida ya ce kafin a kawo mai abinci na bako da za a kawo mai, duk abin da za a kawo ya sani. Wannan yaron daga ya ce mama ba a sa kular shinkafa ba, wannan kawo kaza, wannan abin nan zoban bai yi sanyi ba, duk abin da ake yi a cikin gidan ya ji ya gama, duk abin da za a kawo yanzu ya gama ji. Saboda babu control ɗin sauti a gidan gaba ɗaya, ba tarbiyyantar da su a wannan tsarin ba. To haka za su je duk inda za su je, in suka je gidan miji aka aurar da su, a ɗakin mijinsu duk abin da yake faruwa tsakaninsu da miji ana ji a waje, makwabta na ji, makwabtan ɗakunan suna ji, yau an yi faɗa, yau an shirya, yau zaman lafiya suke, duk an sani. Saboda me? Saboda kawai tarbiyyar sauti da aka samu matsala a kanta. Amma in ba aka samu wannan matsalar ba, sai kaga asiri a rufe, a yi faɗan, a shirya, a gyara, a yi komai, ba wanda ya san me aka yi. To wayannan asasin su ne za mu iya ɗauka guda 10 a cikin ƙissar Luqmanul Hakim dangane da gina tarbiyyar 'ya'yanmu. Haka duk wanda ya lizimci wayannan, to insha Allahu zai samu inganta tarbiyyar 'ya'ya, musamman 'ya'ya mata, sai ya samu shiga aljanna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda hadisai Suka gabata. Wannan shine gaba ta lokaci ya ga. Wannan shine gaba ta farko daga cikin gaɓoɓi guda huɗu. Da haka dole, ina gani dole mu kulle shi a nan. In Allah maɗaukacin sarki ya sa an samu wani lokaci nan gaba, sai mu zo mu ƙarasa waɗannan gaɓoɓin guda huɗu. Tunda na ce mun kasa abin gida biyu, mace kafin aure da mace bayan aure. Mace kafin aure tana da gaɓoɓi guda biyu, bayan aure tana da gaɓoɓi guda biyu. Kafin aure gaɓoɓi guda biyu, gaɓa ta farko shine a matsayinta na ‘ya, shine yanzu abin da muka yi bayani a kan shi, matsayin mace na ‘ya da kuma haƙoƙinta da yake kan iyayenta da abin da ya kamata su kula da shi wurin tarbiyyantar da ita. Yanzu abin da ya rage mana a gaba ta a kashi na farko shine mace a matsayinta na ‘yar uwa. Menene alaƙar ‘yan uwa da ‘yan uwarsu mace, yayye da ƙanne? Menene haƙƙin shari'a da ya ɗora musu dangane da kulawa da mace da matsayinta? Sannan mu shiga ɓangare na biyu, bayan ta zama mata, a matsayinta na mata menene haƙoƙinta da kuma darajar da Allah ya bata? Sannan kuma ɓangare na biyu, bayan ta zama uwa, ita kuma a nan a matsayinta na mata ɗin, in ta zama uwa menene haƙoƙinta da darajar da shari'ar musulunci ta bata? Wannan zai nuna mana irin kulawa da shari'a ta ba mace, wanda babu wani wuri a wani addini ko a wata al'ada ko a wata ƙungiya wadda mutum zai iya samun irin wannan kulawar da shari'ar musulunci ta baiwa mace. Da haka dole za mu kwana a wannan gabar insha Allah ta'ala. In Allah maɗaukakin sarki ya sa wani lokaci mun samu wata fursar, sai a ɗora daga inda aka tsaya. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa.